Wallahi ni ma ba na so. In na ce baran je ba, sai su ce dan me, dan me. Kuma in na tafi ma, in na shige na tafi kuma da su, dole sai na ba su kuɗin mai.
A sunana Bashir Muhammad Sani.
To Malam Bashir, ya kuke da shi wannan bawan Allah?
Rufa'i ƙani ne a wajena, muna 'yan mazazan da shi.
Na'am. Ya kuke eh
Da mahaifinsa da mahaifina wa da ƙani suke.
To ya kuke ji da wannan al'amari da yake faruwa da shi, yadda ake ta yaɗa bidiyoyinsa a kafafen sada zumunta?
To gaskiya wannan abu ne wanda dukkan wanda yake ya san me yake yi, in abin ya same shi ba zai ji daɗi ba. Ta kuma muna jin rashin daɗi da wannan abin da muke masa. Dalili ko shine Rufa'i larura ce da shi, ba ɗan wasan barkwanci ba. Larura ce ta same shi yake wannan abubuwan. Kuma fatanmu dai Allah ya yi masa.
Amma me kuka yi wajen ganin an magance masa rashin lafiyar da yake fama da ita?
To, Rufa'i yana zuwa karɓar magani asibiti, asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa. Dan shekaran jiya ma ni ne na kaina na je na kai shi aka siyo masa magani muka dawo. To abu ne wanda ba za ka iya ɗauke, ba zai yiwu a ɗauke shi lokaci ɗaya ba. Sai a hankali a hankali har a je inda ake so a je, Allah ya ba shi lafiya.
Wasu na cewa kamar wai ko bai samu kyakkyawar tallafi ba ne, abin da ake ta yaɗawa kenan. Wasu ma na cewa an ce za a ba shi magani kun ce ba kwa so, me gaskiya haka?
Gaskiya ba haka ba ne. Dan duk wanda ka ga ya yi magana da shi, to duk wanda ka ga ya yi magana ai ba kamata ya zo. Na ga maganganun ma a social media. Ba kamata mutum ya nemi ya je ya dinga magana a social media ba in taimaka Rufa'i zai yi. So duk da mu muna yin iya bakin ƙoƙarinmu. Sai dai kai abin da za ka iya, sauƙi na Ubangiji ne. To kuma ni ma na karrara irin waɗannan maganganun. Idan mutum da gaske yake, kamar yanzu shi wannan da ya zo ya kawo mana katin gayyata wanda Usman ya bashi, kaga ai familin shi ya zo ya nema. In mutum misali da gaske yake zai taimaki Rufa'i da wani abun ko na magani ko wani dai ko da shawara zai taimaka family ɗin shi, kamata a ce ya nemi ina family nashi suke, ba ya zo social media ba. Wannan shi ne. Amma ba wani mutum da ya zo direct ya ce mana wani irin taimako zai iya ba Rufa'i dangane da larurarsa ko kuma wani abu dai a nan gaba na.
Yanzu kuna maraba da waɗanda suke ganin za su iya ba da gudunmawa wajen ganin a ga ya samu lafiya?
Eh, ba za mu ce ba ma ƙin wanda ya zo ya tallafa maka ba. Domin da abin mutum bai isa ya satisfying kanshi ba. Saboda abu ne wanda yana buƙatar abubuwa sosai. To kuma duk abin da za mu yi dai mu dai muna iya yi, iya abin da za mu iya yi.
Wasu ba sa jin daɗin yadda ake haska shi a bidiyo, suna ganin kamar kuna yin sakaci ne, yana yawan yin yawo ko ina da ko ina. Wataƙila shi yasa wasu ke samun dama a kan shi.
To gaskiya ne, ka san dai rayuwar mu ta Hausawa, abin da bai kai ya kawo ba sai ya haɗa ka gaba da mutane maƙota waɗanda aka daɗe tare da su. Dan wani lokacin inda shagona yake, da yake waje ne haka kamar joint ne, ana zuwa ana yin sallah al'asar, azahar, la'asar, magariba, isha a watse. A gabana za a dinga nuna hotonsa, kaga sabon bidiyo, kaga waye, kaga waye. To ba yadda za ka yi da mutane tunda ba za ka samu su duka ba, kai ma sai ka zama ka samu larura a ƙwaƙwalwa. Dole wani abun a ranka kana ji, amma sai dai kai haƙuri ka bar wa Allah, shi ne yake yi maganin komai. Amma gaskiyar al'amari ba ma jin daɗi. Domin ko waye abin ya samu ɗan uwansa, a zo a dinga samun ɗan uwanka wanda ba wai ɗan wasan barkwanci ba ne, a'a larura ce da ta same shi, a dinga kuma yayata shi ana yawo da shi ana yi kaza yi kaza. Abin gaskiya babu daɗi kuma ba ma jin daɗi kuma ba ma so.
Bayan wannan jan hankali da kuka yi ga al'umma, akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka akan waɗanda suke ci gaba da yi?
Gaskiya ne, akwai matakai da muka ɗauka. Mun tattauna da lauyoyi akan abubuwan da suke faruwa, mun samu ƙarin haske akan haka. Don yanzu haka human right tana cikin maganar, saboda ai wannan ya kama kamar cin zarafi ne, cin zarafin ɗan adam ne. Human rights na ciki, kuma hukumar tsaro ma mun saka ta a ciki. Kuma gaskiya ko musamman masu ɗaukansa su je su kai shi wani waje, Su dinga mai bidiyo a zo wani wajen. Wallahi Rufa'i bai taba zuwa ba, amma sanadiyar haka yanzu in za ka yanka shi, in dai ba sanda je ba, wani su ɗauke su kai shi Emirate College ɗin nan aka yi mai bidiyo. Ina ji da yawan kunan sun ka bidiyon yadda aka kai shi, ga yadda aka kai shi. Yanzu in ka kalle shi a haka, ka san ba yadda za a iya biyan wani security guard ya dinga kula da shi, ka sani. Amma in ka ga bidiyon za a gashi na security guard, ko kuma a ɗauke shi a kai shi wani office ya zauna ana gaisa, ana wai mutane sun zo. Su wa'annan yaran maƙotanmu ne, ƙannenmu ne. To damar hukuma ita kaɗai za ta iya shiga tsakaninka da shi. In ba ka ba, banda ma da yanzu Allah ka lokaci da yaƙi sai ya haɗu ya haɗu ya faru saboda wannan abu. Saboda idan zuciya ta tashi ta harzuka, wani lokacin sai abin da ba shi kenan ba. To amma yin hakan, mu haɗa abin da hukumomi za su iya ɗaukan mataki, shine kawai muke ganin hanyar da za mu abin nan za mu dakatar da abu.
Wasu na tambayar cewa menene ainihin shekarunsa?
Rufa'i shekararsa ya kai kusan 39. Ina ji an haife shi late 1984 ko kuma earliest 1985.
Amma dama tun yana ƙarami yana fama da wannan larura ko sai daga baya?
Gaskiya daga baya lalurar ta same shi. Rufa'i yaro ne mai hazaƙa ta neman karatu da neman na kansa. Dan I could remember, ina ji shekarar da ya kandi a Aliya ya zana, aka zana MBS, ina tunanin a shekarar abin ya zama ya same shi ya yi wasu before mutuwar mahaifin shi. To a wannan lokacin yanzu haka yana certificate na secondary school.
Amma akwai wani abu da ya faru ne lokacin?
To gaskiya ba zan iya ta haƙaƙe akwai wani abu da ya faru da shi ba. Dalili, kamar da na gaya muku, ɗan wan mahaifina ne shi. Lokacin gidanmu da gidansu kaga akwai bambanci, muna ɗan tazara. Sai daga baya ma da aka farga cewar yana fama da wannan larurar. To kuma dai haka bayar su baban nasa da ba da babansa ma baya barin sa ya fita haka sosai. To kuma daga baya aka gaya masa mutum ne fa shi ba dabba ba. Ya za ka dinga ɗaure shi a gida kana hana shi fita ko wani waye waye. To dai sai ko da zan ce da akwai wani abu, sai dai ko a wannan lokacin hakan ya fara, shi babansa mahaifinsa ya fara hasashen hakan, ya sa ya fara bar hana shi fita.
Wasu na cewa kamar yana yin kasuwanci a baya.
Gaskiya ne, dan ba nan ba shekara ma tabbas Rufa'i yana yin kasuwanci.
Me da me yake sayarwa?
Zai je kasuwar Kurmi inda ake sauke kayan tourist na electronics, abin da ya shafi irin su iron, heater, electric heater, electric stove, irin su extension waya haka da sauransu. Wasu zai siye su da kyau, zai shigo da su cikin unguwa ya siyar. Wasu kuma in suka da ɗan matsala a jikinsu zai gyara, ko in abin ya fi ƙarfinsa ya bayar a gyara masa, ya biya, ya shigo da su cikin gari a siya. Ko ni na sai abubuwa a gurinsa. Kuma ko yanzu za ka je unguwarmu, akwai wasu mutanen da ya ma sun siyan ya siyan musu da abu. Wasu ma har yanzu za ka je na cewa ba su ba shi kuɗinsa, cikon kuɗinsa ba da waye waye da sauransu. Kaga yana da sana'arsa, daga bayan mutane a irin abubuwan suka harzuƙa shi, suka ƙara tunzura shi, ya ƙara ficewa daga kan layi.
Menene ainihin sunan shi?
Sunan shi Ahmad. Ahmad Rufa'i.
Malam Ahmad, barka da zuwa. Me yake faruwa kake biyo mutane haka ana yin irin waɗannan wasan?
Wallahi ni ma ba na so. In na ce bari baran je ba, sai su ce dan me, dan me. Kuma in na tafi ma, in na shige na tafi kuma da su, dole sai na ba su kuɗin mai.
Eh, su wanda suke tafiya da kai? Yanzu wane jan hankali za ka yi musu akan cewa su tunda 'yan uwanka ba sa so?
In ba haka ba, daman hukumar tsaro ta ɗauki tanadi gare su. Kuma ni ma zan faɗawa, daman na faɗa Bola Ahmed Tinubu abin da ya ce za su ɗau mataki a kansu.
To akwai wani wajaje da dama da ake cewa kasiya, menene wani gaskiyar wannan lamarin?
Wannan gaskiya ne, Bola Ahmed Tinubu ne ya samu.
Kana so a Kana so a taimaka ma ka samu magani kamar yadda an ga bidiyon ka a wani gu kana neman za ka sayi magani.
Ya ce ya mallaka. A duk da ya baya ai shi kenan, ai Allah ya ce la yuridna bismillah la yuridna illa shaytan, babu mai maida ni da baya.
To.
To amma an ce wai kana da shago a cikin kasuwar wannan Kurmi da kuma wannan Goron Dutse. Shin wai me kake siyarwa a cikin kasuwar?
Ina sai da kayan wuta ne da sola. Sannan kuma a nan, sannan kuma ina harkar fetur, ina harkar shadda da atamfa da yadi da roba har da siminti da sauransu.
Me yasa yanzu ka daina yin harkar kayan wutar da kake siyarwa kamar 'yan yawo?
Amma ba sosai ba saboda wannan manyan harkokin sun fi kawo kuɗi.
Su waye yanzu a unguwarku, su waye kake bin su kuɗin haka gyaran waya da kai da abu?
Na gani ko mutane da dama kamar su akwai Usama da nake bin sa cikon 500, wasu ma sama da shekara 20, wasu ma na mance.
Wayanda suke damun ka suke maka bidiyo kuma 'yan uwanka ba sa so, me za ka faɗa musu?
Gaskiya ya kamata su daina, in ba haka ba zan haɗa su da shugaban EFCC a yau, zan mai waya na faɗa mata.